Mercenary da aka fi tsoro a kaf duniya, magana nake akan Yevgeny Prigozhin. Daga mai siyar da hot dog a titunan St. Petersburg ya tashi har ya gina ɗaya daga cikin rundunonin haya mafi hatsari a tarihin duniya, Wagner Group. Amma kafin duk wannan, ya kwashe kusan shekaru 9 a gidan yari saboda laifukan sata da kuma damfara tun zamanin Soviet. Bayan ya fito daga gidan yarin, ya kafa wani ƙaramin kasuwancin abinci wanda ya tashi daga siyar da hot dog stand zuwa manyan restaurant masu alfarma. A nan ne ji hankalin Vladimir Putin har aka fara kiransa da Chef of Putin, wato mai dafa abincin Putin. Daga nan ne aka bashi kwangilolin gwamnati na ɗaruruwan miliyoyin daloli. Amma a madadin haka, Prigozhin ya ba wa Kremlin abin da tafi buƙata: rundunar sojoji a hukumance da babu ita. Sojojin Wagner sun bayyana a cikin duk inda Russia ke son shiga ba tare da an danganta kai tsaye da ita ba: Syria, Libya, Mali, CAR da kuma Ukraine. A ƙololuwarta, rundunar ta kai kusan mayaƙa 50,000. Da dama daga cikin su an ɗebo su ne daga gidajen yari da alkawari guda ɗaya: watanni 6 na yaƙi domin samun 'yanci. An san Wagner da taurin kai da rashin tausayi a filin daga, sai kuma abun mamaki ya faru. A watan Yuni shekara ta 2023, Prigozhin ya juya Wagner kan shugabannin sojojin Russia, ya fara ƙwace biranen Russia, sannan ya fara tafiya zuwa Moscow, abun da ake gani a matsayin Wagner Mutiny. Yana son kifar da gwamnatin Putin. Putin ya ji haushinsa sosai, sannan ya fara ƙoƙarin ganin bayansa. A ƙarshe aka cimma yarjejeniya da shi, aka tura shi Belarus. Watanni 2 daidai bayan faruwar hakan, jirginsa mai zaman kansa ya faɗi a arewacin Moscow, inda mutane 10 suka mutu, ciki har da Prigozhin. An tabbatar da mutuwarsa ne ta hanyar DNA, amma har yanzu mutane da yawa na zargin faɗiwan wannan jirgin faruwar wannan al'amari. Mutane da yawa na ganin cewa a duniyar mercenary, mutumin da aka fi tsoro ba a kashe shi a filin yaƙi ba sai a sama. Mutane suka fara danganta mutuwarsa da Putin, wasu kuma suna cewa babu yadda Allah baya abunsa. Amma yan kuke tunani akan mutuwarsa? Shin kun fi ganin Putin a matsayin wanda ya ga bayan Prigozhin, ko kuma dai mutuwa yayi irin na kowa?